Sunana Hafsa Tuge.
Wani role kika fito a cikin wannan fim ɗin na Gidan Hamza?
Na fito a role ɗin Barira, matar Hamzan ba.
To, ya kike taka role ɗin kuma ya role ɗin yake? Na mugunta ne ko na soyayya ko kuma na uwar kishiya ko na amarya?
Role ɗin Habiba role ne na zamantakewar aure, soyayya da miji, kulawa, kishin miji da sauransu.
To, ya za ki bambanta wannan role ɗin da sauran role ɗin da kika yi a sauran fina-finai?
Bambancin wannan role ɗin kawai da sauran role ɗin da na yi a fina-finai, a wannan role ɗin fuska biyu gare ni. Zan iya cewa ina fuskar soyayya da mijina, nakan ba shi kulawa, nakan so shi sosai da sosai. Lokaci ɗaya kuma nakan iya juyewa mace mai kishi.
Ya kika fuskanci labarin fim ɗin daga lokacin da ya zo gare ki kafin ku fara ɗaukar shirin fim ɗin a yanzu?
As usual, kamar kowane lokacin aka bani script, dama na san da na buɗe ba abin da zan ci karo da shi sai kishi, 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 masifa.
To, sau tari da yawa idan aka kun taka role a fina-finai ana kallon cewa wannan ɗabi'a ku ce a gaske. Ya za ki bayyana bambancin ɗabi'unku na zahiri da wanda ake kallon ku a fina-finai?
Ko ɗaya, fim fim ne, fim daban, rayuwarka ta gaske daban. Ba zai yiwu a ce don Hafsa ta taka role ɗin Habiba ba, a ce halinta ɗaya da Habiba, ba zai yiwu ba. Maybe ma Hafsan ainihi ta zahiri ɗin ba ta doshi hanyar inda Habiba ta dosa ba a mugayen halaye da kishi da sauransu.
To, wani albishir kike da shi ga masu kallon fina-finanku na Hausa akan wannan fim na Gidan Hamza da kuma irin role ɗin da kika taka a kansa?
Albishir ɗin da zan musu shine su gyara tsaf, su gyara zamansu domin kallon shirin Gidan Hamza a Ali Daddy TV.